Tantiran Zamani, kashi na 42 kuma kashi na ƙarshe. Hajara dai Amir ya sa mota ta zo tsohon gidan nasa, ta kwashe kayanta ya aika mata da shi har da cikon sakinta, don dama shi bai san ya aka yi ya aure ta ba. Abdul ko shiru kake jin sa shi da Rahama, don yanzu haka ma ɗauke take da wani cikin, don tana yaya Abba ta samu ciki. Momi dai ita ta ɗauki Abban ta ce idan cikin Rahaman ya yi ƙwari, a kawo mata Little Rahima tun da ita ta yi wayo. Aiko cikin nata na yin ƙwari suka amso ta. Haka Ummakati ita ma dai tana dawowa sabon gidan nasu ta samu ciki, sai dai wannan karar Rahama ta riga ta samun cikin. Wata rana Mama Saude ta fito za ta je wajen wani malami don ya raba auren baban Amir da amaryar tasa. Mota ta bi kanta ta karya mata wuya. San ba ta wuce minti 30 ba ta ce gagarin kunan, rai ya halinsa. Abdul ya ji mutuwar ta sosai a ransa. Nan ya yi mata sallah raka'a biyu da yin furucin ya yafe mata komai da ta yi masa a rayuwa. Amir ya yi kuka, haka ma Hajiya Kaka. Wata 3 da rasuwarta Rahama ta haihu ta samu yarinyar ta mace mai kama da ita sak. Na aka sa mata suna Zainab. Suna kiranta da Anti Zainab. Wata 2 da haihuwar Rahama Ummakati ta haihu ta ƙara samun mace. Aka sa mata suna Hajiya Kaka. Dan da sunan Mama Saude za a saka mata, sai mijin Hajiya Kaka ya ce a'a, a dai sa Hajiya Kakan. Waya tunaninsa kar yarinyar ta yo baƙin hali irin na Mama Saude. Amma ya sa a ransa gaba idan Ummakatin ta ƙara haihuwa sunan Mama Saudan zai sa, dan an ce uwa uwa ce, ko ya take kuwa. Daɗin Abdul ya ƙara aure kamar yadda yake da niyya, don son haihuwa ce ta sa shi auren. Sai dai tun da ya auro matar bata samu ciki ba, ashe ba ta haihuwa. Momi dai dama ba ta kula shi da wani batu na kishi. Hakan ya sa hankalinsa ya ƙara karkata a kanta, wato dai momin ita ce tauraruwarsa. Wani mai suna Aliyu shine ya fito zai auri Abida, wato ƙanwar Abdul. Mutumin kirki ne, an yi auren da shi an kai ta gidanta lafiya. Sai dai mu ce Allah ya bada zaman lafiya. Zumunci tsakanin Rahama da Ummakati abun ba a cewa komai, don sun riƙi junansu da amana. San ba su ɗora rayuwarsu akan munafurci da hassada ba. Ummakati kama yanzu ta yarda jarabar Amir ƙaruwa take yi. Hakan ya sa ta fara sawa zuciyarta salama, ta fara roƙon Allah ya fito mata da abokiyar zama ta gari, wacce Amir ɗin zai gani ya aura amma ya raba musu gida. Aiko ya samu wata wai ita Nazira, yarinyar mai hankali ce da natsuwa. Bai ɓoye wa Ummakati ba ya ce zai yi aure ne don ya dinga samun sauƙin wasu al'amuran. Yanda ta nuna mai babu komai abin ya masa daɗi. Haka Amir ya ƙara aure ya auri Nazira. Ya raba musu gida, amma kallo ɗaya za ka ma rayuwar auren nasa, ka san yana ji da Ummakati sosai. Da ƙyar aka samu wani malami ya iya karya asirin da ke ɗawainiya da 'yan uwan Rahama. A yanzu duk sun samu mazajen aure, amma babu kamar mijin Rahama a mazajen nasu, wato Abdul. Ummakati yaranta biyar a yanzu, mata huɗu maza biyu. Rahama ko yaranta takwas, maza shida mata biyu, don ita ma yayewa take tana ƙara samun ciki. Ummakati ko tana ɗan ƙara samun hutu kafin ta ƙara yin wani cikin. Kishiyar Ummakati yaranta biyu, domin ta samu matsala a mahaifarta. Momi ji da Rahama take sosai ganin yadda su ba su samu haihuwar sosai ba, amma gashi ita sai haifa musu jikoki take. Abida ma ba a barta a baya ba, yaranta uku a yanzu, biyu maza mace ɗaya. Rayuwa dai tana tafiya yanda ake so. Rahama ko ta mallake Abdul, ko motsi baya iya yi akan wani batu na ƙara aure. San matarsa yake kamar me, ƙaunarta yake kamar ya haɗiye ta. Jinta yake da ƙaunarta kamar ta yi mai mugun illa. Tana zaune wajen shakatawar gidan yayin da Little Rahima take gefe da littafin makarantarta tana tilawa. Abba da Anti Zainab da sauran yaran ba sa nan, suna wajen Momi. Little Rahima ɗin ce a gida, san bata yarda ta yi nisa da Rahama ba, saboda ƙaunar da take nuna mata fiye da sauran yaran. Abdul ya nufi wajen yana neman rufewa Rahaman ido ta baya. Ya ce, "My baby, my dear, madubin dubawa ta kuma natsuwata. Kwanciyar hankali na, tauraruwa ta, haske mai haskaka zuciyata, rayuwata, farin ciki na, abin kwanciyar hankali na. Zumata, na dawo miki da wata tsaraba mai girma a yau." Rahama ta zara hannunsa daga fuskarta ta juyo da shi gabanta ya zauna. Ta ce, "Ba na tsarabar, ba na son jan rai." Ya ce, "Sai kin rufe idonki." Ta rufe, ya sakar mata kiss daidai setin bakinta. Kana ya sa mata makullin mota a hannunta. Tana buɗe idanunta ta yi arba da makullin. Nan farin ciki ya kama ta. Abdul ya tashi ya ware hannayensa.
alamar ta rungume shi. Aiko cikin sauri ta tashi ta rungume shi. Runguma wacce kallo ɗaya zaka mata kasan akwai so da ƙauna, kallo ɗaya zaka musu kasan sun jiƙu da so da ƙaunar juna, wanda idan suka rabu da juna za su samu matsala mai girma. Ina son ka mijina, ina ƙaunar ka, ina farin ciki da kasancewa da kai a kowane lokaci mijina. Ina gode ma Allah da ya bani kai a matsayin mijina. Ina fatan kaiwa ƙarshen rayuwata da kai. Ina son mutuwa da kai mijina, ina son na ƙara zama matarka a gidan aljanna. Ina roƙon Allah ya bar ni da kai mijina. Ta ƙarashe maganar tana kwantar da kanta a ƙirjinsa tare da fashewa da wani irin kukan farin ciki. Abdul ya ce, ina yin ki matata, ina ji da ke farin ciki na kuma alfahari na, uwar 'ya'yana. Da Allah ki ci gaba da sona da ji da ni da kuma ƙaunata, kin ji natsuwata? Ya faɗa yana share mata hawayen da ke zubowa a kan fuskarta, domin ya san farin ciki ne ya sa ta wannan kukan. Ta ce, insha Allah baka da matsala akan hakan mijina. Rahama ta faɗa tare da yi mishi kiss a kumatu. Little Rahima ta tashi tsaye tare da harɗa hannayenta cikin shigar riga da wando, yarinyar 'yar shekara 18 da ita. Ta kalle su ta ce, "Daddy, ina son na san wace irin rayuwa ka yi da Anti Zainab." Rahama da Abdul suka saki juna tare da mai da hankalinsu gare ta, suka zuba mata ido. Ta ci gaba da cewa, ina nufin waccan Anti Zainab ɗin taka ta hoton falon mu wacce kace ka taɓa aurenta. Shin ka so ta kamar yadda kake son momina? Abdul ya kalli Rahama don shi bai san da zaman Rahima ta wajen ba. Kana ya dawo da kallonsa gare ta, ya ƙaraso gare ta tare da kama hannunta ya ce, "Na so Anti Zainab fiye da tunaninki. Mun yi soyayya tsakanina da ita mai tsayawa a rai, amma dai baka so ta kamar yadda kake son momina ba ko?" Ta katse shi da faɗin hakan. Ya yi murmushi da niyyar ba ta amsa, sai Rahama ta amsha zancen da cewa, "Wai me yasa ke yin wannan tambayar?" Ta ce, "Momi, na yi tambayar ne don na ga ƙaunar da Daddy yake miki ba ta wasa ba ce. Ban taɓa ganin ranar da kuka samu saɓani da shi ba. Na fi ganin ku cikin ƙaunar juna. Sai nake mamakin anya Daddy ya so wata ‘ya mace kuwa a rayuwarsa bayan ke. To sai na fara tunanin Anti Zainab ɗinsa, wacce kuka ce ita ma uwa ce gare ni, kuma ya taɓa aurenta. Sai nake tunanin to wace rayuwa Daddyn ya da ita ga ki a kusa da shi. Anya ya so ta yanda ya dace kuwa?" Rahama ta ƙaraso gare ta ita ma ta kama hannunta ta ce, "Daddynki ya so Anti Zainab fiye da yanda kika tashi kika ga yana nuna min." Little Rahima ta yi murmushi da sakarwa Abdul kiss a kumatu da kuma Rahaman ita ma. Sannan ta ɗauki jakarta ta ce da su, "Gaskiya Daddy ka iya soyayya, sannan momi na ke ma gwana ce wajen sace zuciya." Ta faɗa hakan da barin wajen shakatawar tana dariya. Abdul ya kalli Rahama da sanyin jiki ta ce, "Karka damu mijina, idan dai ka ga mai suna Zainab kuka kamu da ƙaunar juna, to ka auro min ita." Little Zainab ta shigo wajen shakatawar da gudu tana cewa, "Tab, momi, kishiya kike so Daddy ya miki?" Rahama ta ce, "Eh, amma mai sunanki?" Little Zainab ta ce, "Aiko momi, akwai wata ƙawata da take son daddyn nawa, kuma sunanmu ɗaya." Rahama ta harare ta ta ce, "To ba ƙawarki nake buƙata ba, ƙawar wata nake buƙata." Abdul ya tashi ya kama hannun Little Zainab ya ce da ita, "Mu je my dear, ki nuna min gidansu." Da sauri Rahama ta ce, "Dan Allah kar ki raka shi, ni fa mamanki ce." Abdul ya murmushi ya ce, "Mu je kawai, kin ji yarinya ta." Har sun kusan zuwa gate Little Rahima ta fito tare da dakawa Little Zainab tsawa ta ce, "Idan kika kai shi babu mu babu ke, shikenan sai ƙawar taki ta zama mominki da 'yan uwanki." Rahama ta yi murmushi. Little Zainab ta kalli Abdul ta ce, "Daddy, ka ji abin da Anti Rahima ta ce?" Abdul ya ce, "Na ji, karki damu, zo mu tafi." Ta ce, "Kai ina Daddy, kai dai ka je." Abdul ya kalli Little Rahima ya harare ta ya ce, "Zan yi maganin ku ne." Rahama ta yi dariya tare da barin wajen. Little Rahima ta ce, "Allah Daddy, idan kama momi kishiya, kullum taron dangi za mu dinga ma kishiyar har sai ka ce ta tafi gidansu." Tana faɗin hakan ta koma ciki. Little Zainab ta ɗaga masa gira da cewa, "Da gaske take Daddy." Abdul kenan da ya ja yaransa a jikinsa. Idan kuka ga yadda yake hira da wasa da su kamar wasu sa'o'insa, sai dai duk da haka suna jin tsoronsa sosai, don idan suka yi laifi ba ƙaramin hukunta su yake ba, musamman ma idan magana akan karatu ne. Tammat bihamdulillah. To a nan muka kawo muku ƙarshen wannan littafi mai suna Tantiran Zamani, wanda ya samu tsabtataccen rubutu daga marubuciyar da ta sakaye sunanta, wato matar mijinta. Allah Ubangiji ya ƙara basira, sai mun ji wani littafin daga gare ki. Da fatan wannan littafi ya faɗakantar da mu, ya kuma ilmantar da mu tare da nishaɗantar da mu. Kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana tare da ku masu saurare.
Muna muku fatan alkhairi a koda yaushe, sai kun ji mu ɗauke da wani sabon littafin. Fatan alkhairi.